Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda a yau ni Maryam Ahmad Alim Manzo zan fara karanta muku littafi mai suna Rayuwar Yusra da Afshan, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu don jin irin darasin da ke ciki. Wata haɗaɗɗiyar mata ce ta fito daga motarta a hargitse tana gudu ta nufi ɗakin ICU, wato Intensive Care Unit, da ke asibitin Bakers Hospital da ke Kaduna. Mutane ne tsaye, kowa na kuka a ƙofar ICU tare da wata kyakkyawar yarinya kwance a gadon marasa lafiya. An shiga da ita ɗakin, abin da zai baka mamaki shine duk da iyayenta na tsaye a ƙofar ɗakin, inda mahaifiyar yarinyar ke kuka mai ban tausayi. A ɗaya ɓangaren mahaifin yarinyar ne ke zub da hawaye. Duk wanda ya kalle su sai ya zubar musu da hawaye in kai duba da irin dattijan takarsu. A yayin da wata nurse ta fito daga ɗakin, suka nufe ta suna tambayar jikin 'yarsu, inda nurse ɗin ta wuce su ba tare da ta ba su amsa ba. Wannan matar na ƙarasowa ta nufi inda iyayen wannan yarinyar suke. Tana zuwa ta faɗa jikin matar, a yayin da wannan dattijuwar matar ta ƙara sa kuka. Suna cikin kukan ne wata nas ta fito daga ɗakin nan, suka ƙara miƙewa suka nufe ta, ta kalle su ta ce, "Wace ce Anti Yusra?" Cikin firgici ta ƙarasa gurin nas ɗin ta ce, "Gani." Nas ɗin ta ce, "Biyo ni, mara lafiya na son ganin ki." Jiki a sanyaye ta bi bayan nas ɗin, inda mahaifiyar mara lafiyar ta bisa a baya, amma abin mamaki sai aka dakatar da mahaifiyar akan Yusra kawai ake da buƙata a cikin ɗakin. Mahaifiyar ta fashe da kuka tana cewa, "Don Allah ku bar ni na ga ‘yata." Da ƙyar aka shawo kanta ta haƙura akan cewa mara lafiyar ba ta son hayaniya, kuma Yusra ta ce tana son gani. Ni kaina 'yar leƙen asiri abin ya bani mamaki, domin ni a ganina ba wanda ya cancanta da a bari ta shiga ɗakin sai mahaifiyarta, saboda ganin yadda muhimmancin uwa yake ga 'yarta. Amma gashi an hana ta, wai ita wannan Yusran wani matsayi gare ta har da mara lafiyar ta zaɓi ganin ta fiye da kowa? A raina na ce wataƙila akwai wani abu mai muhimmanci da take so ta faɗa mata shi yasa. Aka shiga da Yusra wani ɗakin don ta canja kaya irin wanda ake sa wanda za a yi wa aiki. Bayan ta sa kayan ne aka shiga da ita ɗakin mara lafiyar. Cikin kuka Yusra ta ƙarasa gadon da mara lafiyar take, a yayin da ita mara lafiyar ke kwance a gadon marasa lafiya, sanye da abin taimakawa numfashi, wato oxygen. A yayin da a gefen mara lafiyar wata na'ura ce da ke nuna halin da yarinyar ke ciki. Yusra ƙarasawa gurinta ta riƙe mata hannu tana kuka, a yayin da mara lafiyar ke kallon Yusra. Yusra na ƙarasawa gurinta ta riƙe mata hannu ta ce, "Afshan." In kai duba ga wadda aka kira da Afshan, za ka ga duk rabin fuskarta ta ji ciwo, alamu da ke nuni da hatsari ta yi. Cikin mawuyacin hali, Afshan ta ƙara riƙe hannun Yusra, wanda daga gani tana cikin mawuyacin hali, ta cire oxygen ɗin da ke manne da ita da ɗaya hannunta. Ta fara magana cikin jan numfashi da ƙyar ta ce, "Anti Yusra, ki yafe min abin da na yi miki." Cikin jan numfashi ta ci gaba da cewa, "Na san ban kyauta ba, baki mun komai ba, kin mun komai a rayuwa, kin riƙe ni a matsayin ƙanwa, kamar wacce muka fito ciki ɗaya, amma sai gashi ni ban saka miki da komai ba, sai baƙin ciki da na jefa ki a ciki." Ta ƙara jan numfashi ta ci gaba da cewa, "Kar ki ga laifi na anti, soyayya ce ta sa na yi miki haka, ta sa na kamu da son wanda bai dace na so ba, ta sa na manta da abin da ake cewa kunya, ta sa na rusa farin cikin masoya da suka daɗe da gina soyayyarsu." Cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Me yasa rayuwata ta zo a haka?" Ta kasa gane wadda ta dace ta so. Yusra cikin kuka ta ce, "Afshan, ki daina magana, kin san kina buƙatar hutu, ki bari in Allah ya baki sauƙi sai mu ci gaba da wannan maganar, kuma har yau kina nan a matsayin da na ajiye ki na ƙanwata. Rayuwata ni Yusra tana tafiya ne da Afshan. Kin ga kuwa dole a rayuwar Yusra da Afshan in laifi ne ma ai na Muhsin ne. Kuma ni ban ga laifinki ba, saboda na san har yau baki gama mallakar hankalin kanki ba. Kuma sam baki da laifi, mai laifin shine Muhsin." Nan Afshan ta katse ta cikin kuka ta ce, "Yaya Muhsin bai da laifi. Hasali ma ni na jawo ra'ayin shi har ya kamu da soyayyata. Dan Allah Anti Yusra ki yafe min, domin ni na san rayuwata ta zo ƙarshe, kuma ki nema min yafiya a gurin shi. Dan ni na ja komai ya faru, kuma ki ce na yafe mai duk abin da ya yi min. Sai dai anti ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki. Ina son yaya Muhsin." Numfashinta ne ya fara ɗaukewa. Cikin firgici Yusra ta fita da gudu ta kira likita. Ni da na laɓe ina sauraron su na shiga firgici, domin zantukan da suke yi ya ɗaure min kai. Tambaya a nan, menene alaƙar Afshan da Yusra, kuma waye Muhsin?
Wai me yake faruwa ne? Cikin sauri likitan ya zo ya maida mata abin numfashi tare da danna wata na'ura da ke kusa da Afshan ɗin. Ya ɗago kai ya kalli Yusra ya ce, "Madam, you have to look after her because she need your assistance and please you have to avoid what will make her feel bad." Ta ce, "Okay doctor." Ta matsa kusa da ita tana kallon yadda numfashinta ke fita cikin oxygen. Nan wani hawaye mai zafi ya gangaro mata saboda rashin Afshan a rayuwarta tamkar rasa wani ɓangare ne a rayuwarta. Ba ta fatan hakan ta kasance a gare ta. Yusra ta samu guri ta zauna a yayin da wani hawaye mai zafi yake zubo mata a kuncinta. Nan ta fara tunano labarin rayuwar Yusra da Afshan. Asalin labarin Muhsin Muhammad ɗan kimanin shekaru 32 matashi ne da yake tashen kuɗi. Shi kaɗai iyayen shi suka haifa, kuma iyayen shi masu kuɗi ne saboda mahaifin shi yana da kamfanoni da dama, sannan mahaifiyar shi dokta ce. Muhsin ya karanci business admin ne inda ya yi masters ɗin shi a kai, wanda a yanzu yake da kamfani shi yake aiki a ciki. Muhsin miskili ne sabida magana ma bata dame shi ba, sannan baya shiga abin da bai dame shi ba. In kaga ya damu to akan aikin shi ne, domin ya ba aikin shi muhimmanci fiye da komai. Yusra Habib su biyu ne a gurin iyayenta, amma yanzu ita ɗaya ce kasancewar 'yar uwarta Allah ya yi mata rasuwa. Yusra 'yar kimanin shekara 24 da take jin kanta domin tana da kyau na a zo a gani, sa'an nan matashiya ce da ba ta da girman kai domin ta fi mijinta sauƙin kai. Sa'an nan ita mai son mutane ce saɓanin mijinta Muhsin, sannan ba ta da saurin fushi, amma in ranta ya ɓaci tana da wuyar sauka. Yusra ma'aikaciya ce a banki, ta karanci banking and finance. Ita ma iyayenta na da rufin asiri. Muhsin da Yusra sun haɗu ne a makarantar ABU Zaria a lokacin da Muhsin ke haɗa masters ɗinsa, ita kuma Yusra take haɗa digiri ɗinta. Dukkansu mazauna garin Kaduna ne. Muhsin ya fara son ta ne a lokacin da yake zuwa department ɗinsu gurin wani abokin shi. Ganin kamun kanta da kamalarta ya sa ya fara bincikar halinta, nan aka shaida masa da ba ta da matsala. Don duk wanda ya zauna da Yusra zai ji daɗin zama da ita domin ita mai son mutane ce tare da iya mu'amala da su. Sun fara soyayyarsu cikin so da ƙauna, inda ɗaya bai haƙura da ɗaya. Soyayyarsu mai burgewa ce saboda duk wayewarsu ba sa irin soyayyar shan minti. Ba su ɗau wani lokaci ba da fara soyayyar iyayensu suka shiga cikin maganar, inda aka tsayar da magana akan cewa in sun ƙare karatunsu za a yi bikin. Bayan gama karatunsu ne aka yi bikinsu wanda aka sha shagulgula daban-daban kasancewarsu 'yan boko. Ran bridal shower amarya ta sa sky blue lace wanda yake ɗauke da adon pink a jikinsa yayin da take riƙe da ƙaramar jaka irin ta amare mai kalar pink. A ɓangaren takalmi kuma ta sanya high heel shi ma kalar pink. A ɓangaren kwalliya kuma irin baby make-up ɗin nan aka mata. A yayin da ƙawayen suka sha tumi skirt da orange polo. Kai duk wanda ya je bridal shower ɗin nan sai ya ba wa idonsa abinci domin ko ni sun burge ni. A nan na ga Home of House Nobel sun zo da tauraruwar mace. A nan na ga Mina da Princess. A gefe na na ga Mufi marubuciyar auren dole, ita da Rash Kandam suna hira. Lallai wannan taron ya ƙayatar. Ran kamu kuwa Yusra ta sanya cordless irin mai tsadar nan kalar purple a yayin da take ɗauke da ƙaramar jaka kalar white irin ta kamu ɗin nan. Haka ta sanya farin takalmi high heel inda aka mata bridal make-up. Ɓangaren ango kuwa sanye yake da white gezna wanda duk wanda ya kalla ya san mai tsada ce. A farfajiyar gidan aka yi event ɗin inda aka yi decoration ɗin gurin white da purple. Ƙawayen amarya kuma sun yi ankon necklace kalar pink. Abin da zai burge ka shine shigar iyayen ango da amarya inda suka sanya lace mai tsada, sai dai kowa kalar nasa daban. Nan aka sa musu waƙar Sweet Moza, ango da amarya sun taka a wannan ranar duk da su ba gwanayen rawa ba ne amma sun rausaya, nan abokan ango suka biya kuɗin kamu. Washe gari aka ɗaura auren Muhsin Muhammad da Yusra Habib, taron da ya haɗa manyan mutane. Da daddare aka ɗau amarya aka kai ta gidanta da ke Malali. Zaman su gwanin daɗi saboda zama ne na soyayya domin suna ƙoƙarin kyautata wa junansu. Haka rayuwa ta ci gaba. Bayan shekaru 2 da bikinsu, Yusra ta haifi ɗanta namiji mai sunan sirikin shi Habib, amma suna kiran shi da Ahnaf. Rayuwar Yusra da Muhsin zama ne irin na 'yan boko saboda kowa bai da lokacin kansa saboda yanayin aikinsu. Ganin haka ne yasa suka samarwa da Ahnaf nani mai kula da shi har yaron ya yi wayon shiga makaranta, inda suka sanya shi a Dambo International School. Kasancewar makarantar mai tsada ce da kuma ba wa yara ilimi. Yusra ce zaune a katafaren ofis ɗinta tana duba lokaci. Ganin lokacin tashin Ahnaf yayi, yasa ta ɗau wayarta ta kira mijinta. Wayar ta yi ringing alamar za a ɗauka. Muhsin ne ya kara wayar a kunnensa cikin husky voice ɗin shi tare da amsa sallamar cewa, "My life, ya aka yi ne?"
Ta amsa da shagwababbiyar murya ta ce, "My reality, please ka je ka ɗauko Ahnaf daga makaranta, lokacin tashin su yayi, kuma ka san yanayin aikinmu." Cikin ƙosawa ya ce, "My life, kin san nima ba time gare ni ba. Ki ɗauki excuse ki je ki ɗauko shi." Cikin narkakkiyar murya ta ce, "Sorry, please ka je ka ɗauko shi, kaji?" Ganin yadda ta shagwabe mishi yasa ya ce zai je, amma ba don ran shi ya so ba. Zaune suke a dining table suna cin abinci cikin kulawa. Muhsin ya ce, "Yusra." Ta ɗago ta kalle shi saboda ta san duk abin da zai faɗa mata mai muhimmanci ne. Ya ci gaba da cewa, "Yusra, lokaci yayi da zaki ajiye aikinki domin kula da ɗanmu da ni kaina. In kika yi duba da yadda ni ma ba ni da enough time, ya kamata a ce an samu wanda zai zauna ya kula da gidan, amma a ce kin fita tun safe ba za ki dawo ba sai yamma, ni ma kuma kina gani sai dare nake dawowa." Ta katse shi da cewa, "Haba reality, sau nawa za mu dinka maimaita wannan maganar? Ka san yadda na ci karatun nan, a ce ya tashi a banza, kuma da kake maganar kula da Ahnaf ba ga Inna Ladi ba? Please reality, ka daina irin wannan maganar domin zai iya sa maka bacin rai." Ran shi ya ɓaci da maganganun da ta faɗa masa, amma da yake ba a cika gane fushin shi ba, sai ka zata maganar bata mishi ciwo ba. Cikin halin ko in kula ya ce, "Fine and good, tun da haka kika zaɓa." Ya ci gaba da cin abincin shi ba tare da ya ce wani abu ba. Ganin yanayin shi yasa ta ce, "Sorry dear, if what I said to you hurt you, I don't mean it. Please try to understand my point." Cikin ƙosawa ya ɗaga mata hannu alamar bai son ci gaba da zancen. Nan ta ja bakinta ta yi shiru saboda ta san fushin shi ba kyau. Yau Yusra ta ɗauki excuse a gun aiki ta tafi ɗauko Ahnaf daga makaranta, saboda ta ga akan haka ne suke yawan samun matsala da Muhsin. Bayan isar ta makaranta, ta je inda ake ɗaukar yara bata gan shi ba. Mamaki ne ya kama ta ganin ina zai je. Tana cikin wannan tunanin ne ta ga tahowar wata kyakkyawar budurwa da Ahnaf a tare. Suka ƙaraso kusa da ita, a nan yarinyar ta gaishe ta cikin ladabi. Cikin murmushi Yusra ta amsa mata. Ahnaf ne cikin surutu ya ce, "Mommy, ga Anta Afshan da nake baki labari, ita ce mai siya min sweet kuma tana kai ni gurin wasa a school. Mommy, Anta Afshan tana da kirki." Cikin jin daɗi Yusra ta kalli Afshan ta ce, "Mun gode sosai da kulawarki ga ɗanmu. Afshan na yawan bada labarinki, please ki ci gaba da kula da shi. Menene sunanki?" Ta ce, "Sunana Aisha, amma an fi kirana da Afshan." Yusra ta ce, "Wani class kike?" Ta amsa mata da SS2 nake. Ta ce, "Good, ki ci gaba da ƙoƙari kin ji?" Ta ɗaga mata kai. Yusra ta ce, "Afshan, ko za ki zo in rage miki hanya?" Afshan ta ce, "Ni ma direba zai zo ɗauka na." Yusra ta ce, "To in kin je gida ki gaida mun ummanki." Ahnaf ya ɗaga mata hannu alamar bye bye. Lokaci ya ja a inda rayuwar take ta tafiya da sauyi kala-kala, haka zalika take tafiya da zuma da maɗaci. Ranar ta kasance Asabar na hutun ma'aikata ga kowane ma'aikaci, hakan ta kasance ga Muhsin da Yusra a yayin da Yusra ke sanye da Queen Elizabeth material inda aka mata doguwar riga mai stonework. Ahnaf ne yake ta zuba wa iyayensa surutu da shagwaba kasancewarsa mai surutu. Ya ce, "Mommy, za mu yi PTA meeting kuma an ce parent ɗin kowa ya je, kuma ran weekend ne next week." Muhsin yana danne-dannen shi a wayar shi alamar ba zai tanka ba akan abin da Ahnaf ya ce. Cikin kulawa Yusra ta ɗago ta kalle shi ta ce, "My reality, please ka wakilce mu domin ni ran weekend ban cika son fita ba. Kaga ba time ɗin da nake samun hutu kuma in samu ɗan yi gyare-gyare." Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Wato ke kaɗai kike son hutun? Ni ma ina buƙatar hutawa, saboda haka ke za ki je." Ahnaf cikin kukan shagwaba ya ce, "Please daddy and mommy, you have to be there, saboda kowa an ce iyayen shi su je, kuma in ba ku je ba za a yi mana magana a school." Muhsin ya jawo shi ya ce, "Don't cry my boy, za mu je kaji." Cikin murna ya ce, "Thank you my dad." Murmushi Muhsin ya yi ya ce, "Je ka, gobe za mu je children park, ba za mu je da mommy ba tunda ta ce ba za ta je maka PTA ba." Ya tashi yana wa iyayen bye bye. Juyowa Muhsin ya ce, "My life, me yasa kike wa yaron nan haka?" Cikin mamaki ta ce, "Me nayi?" Ya ce, "Yanzu yaron nan yana roƙon mu mu je mai PTA, amma kin nuna hutawa zaki, ya kamata mu nuna masa caring ko? Ko ba komai shi kaɗai muka mallaka." Ta ce, "Haba my reality, ina son in samu bacci saboda kana ganin kullum barcin bai isa ta." Ya ce, "Common lazy kawai." Ta harare shi tare da murguɗa baki. Ya ce, "Yau an tuno da ƙuruciya kenan." Dukkansu suka sa dariya. Ni ma 'yar mutan faki, zaman su Yusra da Muhsin na burge ni saboda yadda suke ba junansu kulawa. Yau ne ta kasance ranar PTA a makarantar Dambo International School. Hall ne da ya ƙunshi manyan ma'aikata da malamai. Ana tattaunawa ne akan muhimmancin karatu tare da nuna kulawa ga 'ya'yansu, akan ƙarfafa musu gwiwa a fannin karatunsu. Sa'an nan malaman sun jawo hankalin iyaye game da muhimmancin PTA.
Da iyaye ba sa ɗaukar taron da muhimmanci. A dalilin haka an samu naƙasu wajen fahimtar juna tsakanin malamai da iyayen yara. Malaman sun jawo hankali game da mahimmancin ilimi da kuma ci gaba da ake samu ta ɓangaren karatu da matakan da yara ke samu ta hanyar ilimi. Sannan iyaye su ma sun ba da shawarwari na yadda suke so ilimin yaransu ya ci gaba, ta yadda yaran za su zama abin burgewa don wataran su ne manyan gobe. Taron dai ya ƙayatar saboda an samu fahimtar juna tsakanin iyaye da malamai. Haka taron ya watse cikin jin daɗi. Bayan fitowarsu ne Muhsin ya haɗu da wani abokin baban shi da ya aiki a kamfanin baban shi. Cikin murna Muhsin ya ce, "Abba, kai ma ka zo taron ne?" Alhaji Abbas ya ce, "Ai ƙanwarka a nan makarantar take, dan dai ba kwa zumunci ne." Nan ya kalle Yusra ya ce, "My life, ga Abba abokin daddy ne." Cikin fara'a Yusra ta gaishe shi, ya amsa mata da murmushi a fuskar shi. Nan suka yi wa juna sallama. Yau ta kasance ranar weekend, inda yawancin lokuta Muhsin suke fita outing shi da Yusra. Yau ma haka ta kasance, domin yau shopping suka shirya za su je. Bayan fitar su ne Daddy ya kira shi akan cewa ya je ya duba Alhaji Abbas, an kwantar da shi a asibitin Garkuwa. Ya amsa masa da zai je insha Allah. Ya juyo ya kalli Yusra ya ce, "My life, in mun fita shopping za mu biya mu gaida Alhaji Abbas wanda muka haɗu da shi lokacin PTA meeting, shine aka kwantar da shi." Cikin tausayawa ta ce, "Ayya, Allah ya bashi lafiya." Ya amsa mata da amin. Bayan fitowarsu daga shopping suka wuce asibiti inda aka kwantar da Alhaji Abbas. Bayan sun shiga asibiti ne suka tambayi special male ward, aka nuna musu ɗakin. Muhsin ne a gaba, Yusra na biye da shi tana riƙe da hannun Ahnaf. Muhsin ne ya yi sallama a yayin da wata mai fara'a ta amsa musu. Cikin fara'a ta ce, "Wa nake gani kamar Muhsin?" Ya yi murmushi ya ce, "Ni ne, anti." Ta ce, "Ku shigo ku zauna, ga guri." Yusra ta gaishe ta tare da tambayar mai jiki. Cikin murmushi ta ce, "Ya ji sauƙi." Nan Hajiyar ta kalli yarinyar da ke tsaye a can gefen gado ta ce, "Afshan, baki ga baki ba ki zo ki gaisa?" Nan Yusra ta ɗaga kai ta kalli wacce aka kira Afshan domin tana so ta tuna inda ta taɓa jin sunan. Ɗagowar da za ta yi suka yi ido biyu da Afshan. Cikin sauri Afshan ta zo ta rungume Yusra tana kuka. Yusra ta ce, "Sorry sis, Abba zai ji sauƙi, ki daina kuka." Muhsin da Momi sai kallon mamaki suke musu domin a yadda suka nuna ba yau suka san juna ba. Muhsin ne ya ce, "Yusra, daman kin santa ne?" Yusra cikin murmushi ta ce, "Ita ce antin Ahnaf da yake bamu labarinta ta school ɗinsu. Sanda na je school ɗauko shi ya yi introducing ɗinta a gurina." Cikin murmushi Muhsin ya ce, "Ki ce ita ce Afshan." Momi ta ce, "Ba kwa zumunci, shi yasa baka san ƙanwarka ba." Murmushi kawai yayi ba tare da ya ce wani abu ba. Momi ta ci gaba da cewa, "Ai in dai Afshan ce haka take da son yara. Ko dan ta gabata da ƙanne ne?" Yusra ta kalle ta ta ce, "Afshan, ke ma kamar yau ne za ki riƙe naki." Cikin jin kunya Afshan ta rufe fuskarta yayin da kowa ya yi dariya a gurin saboda yadda ta yi. Sanda za su bar asibitin ne Yusra ta ajiye wa Momi kayan dubiya suka fita ita da Momi da Afshan don raka ta, a yayin da Muhsin ya tsaya a gurin Abba. Har ya miƙe zai tafi bayan ya ƙara yi wa Abba fatan sauƙi. Abba ya kalle shi ya ce, "Muhsin, in ba za ka damu ba, ina son ka tafi da Afshan gidanka ta kwana, in ya so gobe sai ka miƙa ta makaranta, saboda Afshan mai ƙawazucin iyaye ce, in ba tafiya kai da ita ba ba za ta samu kwanciyar hankali ba, kuma kaga ba wanda za ta zauna da shi a gida tunda Hajiya na nan." Murmushi Muhsin yayi ya ce, "Haba Abba, yanzu dan ka ce in tafi da Afshan gida shine sai ka roƙe ni?" Ya ce, "Afshan ƙanwata ce." Cikin jin daɗi Alhaji Abbas ya ce, "Na gode Muhsin, Allah maka albarka." Suna cikin haka ne Yusra suka shigo. Alhaji Abbas ya kalli Afshan kamar wadda za ta koma jikin dadinta. Ya ce, "Afshan, tare da yayanki za ku tafi saboda makarantarki, kin ga ba kowa a gidan." Jin hakan ya sa ta fara hawaye. Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni daddy, ba inda za ni, da kai zan zauna." Cikin lallashi Alhaji Abbas ya ce, "Haba baby na, ki yi haƙuri ki bi su, in ya so gobe kina dawowa daga makaranta sai Muhsin ya kawo ki." Abin ya ba Muhsin mamaki saboda shi a ganin shi bai ga abin kuka ba. Da ƙyar aka shawo kan Afshan ta bi su Muhsin, kasancewar mominta ta yi waya an ɗauko mata uniform. A ɓangaren Yusra kuwa daɗi ta dinƙa ji saboda ita haka kawai ta ji Afshan ta kwanta mata a rai kuma tana ɗaukar ta kamar ƙanwarta. Nan suka yi sallama suka tafi. Tun da suka sauka Afshan take kallon gidan saboda ya matuƙar burge ta saboda yanayin fasalin gidan. Kuma ita a ganinta wannan gidan ba za a haɗa shi da gidansu ba, don a gaskiya ya fi nasa haɗuwa. Tun da suka shiga gidan Yusra kenan da nan da Afshan, ganin yadda bata saki jikinta ba. Da daddare bayan Yusra ta gama girki ta jera a dining table, bayan kowa ya zauna ta yi serving ɗin kowa.
Baka jin ƙarar komai sai na cokali. Lura ta yi da Afshan ba ta cin abincin, yasa ta ɗago ta kalle ta tace, "Afshan, me yasa ba kya cin abinci?" Cikin sanyi ta ce, "Anti, ina ci." Musin ya ɗago ya kalle su ba tare da ya ce komai ba, saboda shi a ganin shi Afshan shagwababbiya ce. Ya taɓa bakin shi alamun bai damu ba. Yusra ta ci gaba da lallamin Afshan har ta ɗan ci wani abun. Bayan sun gama cin abincin, suka koma falo suka ci gaba da kallon labaran da ake watsowa a talabijin. Kiran shi a waya aka yi, shi ya katse mashi kallon da yake yi. Bayan ya gama amsa kiran ne, ya ɗago kai ya kalli Afshan ya ce, "Ke." Sai dukkansu suka ɗago kai suka kalle shi, ya ci gaba da cewa, "Yanzu aka kira ni ake faɗa min gobe za a sallami Abba a asibiti saboda ya ji sauƙi." Yana gama faɗa ya miƙe ya tafi ɗaki. Cikin murna Afshan ta kalli Yusra ta ce, "Anti, ɗan ba na auren wayarki in kira momi." Murmushi Yusra ta yi ta miƙa mata wayar ta ce, "Gashi, kira ta, bari in je in dawo." Bayan tafiyar Yusra ɗaki, Afshan ta kira mominta. Bayan sun gama gaisawa ne ta fara zuba mata shagwaba. Sannan ta ci gaba da cewa, "Momi, anti Yusra tana da kirki, tunda na je take nan nan da ni." Cikin jin daɗi momi ta ce, "Aiko an gode ma Yusra." Ta ce, "Momi, gobe daga makaranta zan taho asibiti." Ta ci gaba da cewa, "Momi, kin san me?" Ta ce, "Sai kin faɗa." Ta ce, "Momi, gidansu mai kyau ya burge ni kuma." Momin ta katse ta ta ce, "Ke, is okay, sai gobe kya ci gaba da bani labarin." Nan suka yi sallama, Yusra ta dawo ta iske Afshan da murmushi a fuskarta. Ta ce, "Tashi mu je Afshan, in nuna miki ɗakin da zaki kwanta." Ta riƙe mata hannu ta kai ta wani madaidaicin ɗaki, sannan ta juyo ta kalli Afshan da murmushi. Ta ce, "Afshan, ga ɗakin da zaki kwanta, ga ban ɗaki nan a ciki, akwai komai a ciki." Yusra ta buɗe ɗan madaidaiciyar durowa ta ɗauko wata haɗaɗɗiyar night gown ta miƙa mata. Kana ta yi mata sai da safe. Bayan fitarta daga ɗakin, ta tafi ɗakin Ahanaf ta gyara masa kwanciya, sannan ta yi masa addu'o'i, ta kunna masa dim light, ta janyo masa ƙofa. Shigar ta ɗaki ta ga Muhsin zaune akan gado yana danna laptop. Cikin murmushi ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "My reality, aiki dai ba hutawa?" Ya kalle ta a gefen ido ya taɓe baki ba tare da ya ƙara cewa wani abu ba. Ta kalle shi ta ce, "My reality, me ka fahimta da wannan yarinyar?" Ya ce, "Wace yarinyar?" Ta ce, "Afshan nake magana." Ya kalle ta ya ce, "Na ga yarinyar ba ruwanta, tana da nutsuwa." Cikin jin daɗi ta ce, "My reality, tun da na haɗu da Afshan na ji yarinyar ta kwanta min a rai, na ji na ɗauke ta tamkar ƙanwata. Ina jin son Afshan daga inda lahi ne." Cikin kula Musin ya katse ta ya ce, "It's okay my life, ni ma na ga yadda kika damu da yarinyar, Allah ya bar ku tare." Jin daɗin kalaman shi yasa ta bashi peck a kuncinsa. Ta ce, "Amin my reality." Nan suka ci gaba da hirarsu irin ta masoya. Suna cikin hirar ne ta ɗago ta ce, "My reality, one minute." Muhsin ya ce, "Ina za ki kuma?" Ta ce, "Zan je in duba Afshan ne in ga ta yi barci." Murmushi kawai ya yi domin ya ga abin na Yusra babba ne. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Yusra da Afshan, wanda Maryam Ahmad Faki ta wallafa. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku kasance a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade